Kai tsaye idan muka antayo wajen da aka sanya withdraw, a nan za su nuna mana cewa abin da ake buƙata shine minimum withdraw shine 20 euro. Da haka za mu iya amfani domin mu yi kwamuso dukkan wasu abubuwa da muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin ta Jabeery TV. Ok, kwana biyu kun ji mu mun ɗan yi likimo, hakan ya samo asali ne sakamakon wasu 'yan uzurrurruka. Ok, to kai tsaye mun zo muku da wani platform wanda zaka samu kuɗi da shi ta hanyar amfani da shi a yanda ya dace. Ok, to kafin mu kafto bayanai ta yanda zaka antayo zuwa cikin bidiyon, to ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun damar kwamushe dukkanin wani bidiyo da muke ɗorawa a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye ka danna mana like, sannan sai mu antaya zuwa cikin bidiyon kamar haka. Ok, kai tsaye kafin mu an taya zuwa shi kansa cikin platform ɗin domin ku ga yadda tsarin sa yake. Farko dai abin da nake kira ga dukkanin wanda yake amfani kuma yake bibiyar channel ɗin Jabeery TV, abin da nake so in sanar da kai shine idan za ka yi amfani da abin da ya shafi platform, za ka ga yawanci ana sanya kuɗi ne a ciki. To ni dai shawara ta a gare ka shine kada ka sanya kuɗin da ka san idan ka rasa shi ba za ka samu damuwa ba. Dalili ko shine platform ya ɗauki abubuwa guda biyu. Dole idan ka cire tsoro ka sanya kuma ka cire tsoron asara, to za ka iya samun nasara kuma za ka iya samun rashin nasara. Wanda mafi yawanci kuma akan iya samun nasara ɗin ko da a ce ba ta da yawa. To amma kuma wasu sukan yi akasi su fara a rashin sa'a, sai kaga an tattara an fece tare da su. Hakan yake sa nake nuna muku cewa akwai ɓangaren da zaka ga bai zama dole sai ka yi amfani da sanya kuɗi ba. Ta hanyar yin referral zaka iya samun dama ka shiga VIP 1 ko kuma dai wani abu da ake buƙata a cikin platform ɗin. Da haka ne shawarar da zan baka shine kada ka sanya abin da ka san idan ka samu nasara zaka ci daɗi, zaka ci abin da ake kawo muku bidiyo a daidai haka. Abin da zaka yi a farko shine ga wani waje da aka sa "Enter your mobile number". Abin da zaka yi shine sai ka taɓa wajen nan domin ka lalumo ƙasar ka Najeriya kamar haka da kuke gani. Daga ciki akwai wato ainihin button da zai baka dama kai searching na Najeriya kamar haka. Idan kuma kana Kamaru ko Chadi ko Libya, nan ma dai sai ka zaɓo ƙasar ka domin ka sanya lambar ka a daidai nan wajen. Bayan ka ante lambar ka, to ga wasu code a daidai nan wajen, sai ka kwamuso su ka rubuta su a daidai nan wajen. To sai ka zo ka samu password a daidai nan wajen ka antayo su, sannan sai ka taɓa register kamar haka. Bayan ka taɓa register ɗin shine zai antayo da kai zuwa wato ainihin cikinsa kenan kamar haka. Wannan shine a cikin wanda wannan shine asalin account ɗina kamar haka da kuke gani. Wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ka a cikin wato ainihin wannan platform ɗin. A shi wannan platform ɗin yana da matuƙar sauƙi, saboda duk wani platform da ake amfani da shi wajen shiga VIP 1 ko kuma dai makamancin haka, shi yana da sauƙin kuɗi. Duk da cewa su suna amfani da euro ne, to amma kuma dai hakan dai ba wani abu ne mai wanda zai baka wata cakwakiya ba. To yanzu abin da zamu shine akwai task da yawa kamar haka da kuke gani. Akwai ɓangaren Facebook, akwai Instagram, akwai TikTok, akwai kuma wato ainihin YouTube. To abin da zan baka shawara shine sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wanda kake ganin zai fi ma. Abin da za ka yi, aikin da za ka yi a ciki shine, misali idan na zaɓi YouTube kamar haka, zai kawo ni kamar haka da kuke gani. Bayan ya kawo ni zuwa wannan fuskar kamar haka da kuke gani, ga wani waje da aka sa "Do task", sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi zai kawo mana wato ainihin task kamar haka da kuke gani, wanda ya shafi YouTube kenan kamar haka. Sai mu taɓa receive a nan wajen, receive, receive, sai ka yi sau uku. Bayan ka yi receive sai ka koma baya kamar haka da kuke gani. Ok, ga wata alama ta ɗan kafa wajen da aka sanya record a daidai nan wajen kamar haka. Bayan ka taɓa za ka ga dukkanin wasu tasks da kai a daidai nan wajen sun bayyana muku kamar haka. Sakamakon guda uku ne, ni kuma na yi guda biyu. Wannan shine na ɗayan da ya rage, saboda practical ɗin da zan nuna muku shine yasa na rage ban yi amfani da shi ba. To abin da zaka shine ga wani waje nan da aka sa open link, to sai ka taɓa shi kamar haka. Zai buɗe da kai, zai kai ka zuwa cikin YouTube, sai ka kalli bidiyon. Misali ko ba a ce wai ba dole ne sai ka kalla gaba ɗaya ba, saboda yawanci ma short video ne. To kawai sai ka yi liking a bidiyon. Bayan ka yi liking ɗin, to sai ka capture screenshot a daidai wannan lokacin da ka danna liking ɗin, amma sai ka tabbatar ka yi liking ɗin sannan za ka yi screenshot ɗin. Bayan ka taɓa screenshot ɗin, to ga wani waje nan da aka sanya wato ainihin alama ta kyamara, sai ka ɗauko wannan photo ɗin misali kamar haka. Idan ka taɓa zai baka dama ka ɗauko wannan photo ɗin, sai ka taɓa nan wajen da aka sanya receive, ko in ce submit. Bayan ka taɓa daidai wajen da aka sanya submit, shikenan ka kammala aikin da zaka yi. Duka sauran guda uku haka zaka musu. To ta yadda zaka tabbatar da cewa task ɗin nan ya yiwu, sai ka zo nan wajen da aka sanya wato ainihin profile a daidai nan wajen. To bayan ka zo wajen da aka sanya profile a daidai nan wajen, za ku ga gashi ina da 4.5 euro.
Wanda canjinta ni na manta adadin canjinta. Wanda misali idan muka zo muka ci za mu withdraw, sai mu taɓa nan wajen. A nan za mu tabbatar da adadin da ake bukata kafin mutum ya yi withdraw. Idan muka taɓa withdraw a daidai nan wajen kamar haka, zai kawo mu wannan fuska kamar haka da kuke gani, wanda gashi na a can anan ya ce mana available balance shine €4.5, wanda withdraw amount, minimum withdrawal shine value ɗinta shine euro guda 20 kenan. €20 shine asalin ƙarshen wato abin da ake bukata ka samu kafin ka yi withdraw. Sai ka samu euro 20 sannan za ka samu damar yin withdraw. Daga nan za ka iya zuwa ka kwafo wato ainihin hanyar da kake bukata a yi ma wannan transfer na wannan kuɗin da kake ƙoƙarin yin withdraw kenan. Misali, nan sai ka taɓa amount kamar haka da kuke gani. Sai ka na taɓa nan, sai ka rubuta amount ɗin. Idan kuma hanyar da za ka yi wannan withdraw ɗin bai ma ba, sai ka taɓa nan wajen domin ka canza kamar haka da kuke gani. A nan zai baka dama ka sanya real name, sannan ka sanya USDT address ɗinka a daidai nan wajen. Nan sai ka zaɓi USDT type, akwai TRC20, akwai wani abu makamantan haka. Bayan ka taɓa, sai ka yi saving a daidai nan wajen. To daga nan bayan ka taɓa ka samu hanyar da kake bukata, idan ka kai euro 4 kenan, sai ka taɓa confirm a daidai nan wajen. Haka zai baka dama ka samu damar an tayawa ka kwamuso waɗannan kuɗaɗen zuwa account ɗinka. Wannan ita ce hanyar da ake withdraw kamar haka. Kada ku manta, euro ya fi dala tsada. To idan ka lissafa, ya kai wajen 8,000 wajen euro 20 ɗin da ake bukata. Idan ka tattara euro guda 20 ɗin nan, hakan shi zai baka dama ka samu wajen 8,900 da wani abu. Wannan shine canjinsa a matsayin na naira kenan, saboda shi euro ya fi wato ainihin dala tsada. Idan za ka samu kwafi ɗinka, misali idan muka zo ɓangaren VIP, kamar yadda na faɗa muku bai kai sauran tsada ba, za ka ga euro wato ainihin yana kan wato ainihin a euro 100 shine za ka samu damar yin joining na wato ainihin VIP 1 kenan. Sannan kuma za ka yin task da yawa da yawa ta hanyar yin referral kenan. Daga nan za su iya join ɗinka. Idan ka gayyaci mutane da yawa suka ƙoƙarin da kai, za su baka dama idan suka ka gina team ɗinka. Misali idan ka zo nan, za ka samu adadin mutanen da ka gayyato. Daga nan idan ka suna da yawa sosai sosai, za ka iya zuwa kai musu report domin su an taya da kai zuwa VIP 1. Ok, to nan kuma shine wajen da za ka samu link ɗinka kenan kamar haka. Idan ka taɓa a nan, zai baka dama ka kwamashi koma wani iri ne. Nan invitation code ne, nan kuma link ɗinka ne, nan ma wannan link ɗinka ne. Sai ka zaɓa domin ka kwamuso shi zuwa yanda za ka tura 'yan uwa domin su yi wato ainihin rajista ta hanyar amfani da layin a URL ɗinka kenan. A wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada kuma ta idan bidiyon ya burge ku, ku an taya mana like, sannan ku suburbuɗa mana subscribe a cikin channel ɗin, sannan ku yi sharing ɗin bidiyon domin 'yan uwa su amfana. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon, don haka kowa sai an taya ya je ya samu ya tasa rajistar har ya kai zuwa VIP 1 ɗin, ko kuma ya kai abin da suke bukata a cikin wato ainihin wannan platform domin ya fara kwamusar 'yan canjikansa a cikin wannan platform ɗin. Ok, to kai tsaye da fatan bidiyon ya burge ku, mu kasance da ku a cikin channel ɗin, sai kuma a bidiyo na gaba.